Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho. Babi na 19. Kar ku manta da like, comments and gode. Zara, ki yi min rai, ki daina kuka. Wallahi tamkar wuta haka nake ji a zuciyata. Ki ɗauki wannan abin ƙaddara. Ni mijinki, dan Allah Zara, ki bani farin ciki a gidan nan. In ba haka ba, wallahi sai kin rasa ni a duniya. Bana son damuwarki. Dad, ina son ka, dole in kishin ka. Amma dan ka auro wannan buhun, wallahi ban ji komai ba a raina. Kar ka damu Daddy, Allah baka ikon yi mana adalci. Cewar Khadija cikin damuwa. Daddy bai bar Zara ba sai da suka yi wanka suka fito. Tare ya kwantar da ita akan gadon, sannan shi ma ya bi bayanta. Suka yi kwanciyarsu. Zara ta lafiya ƙirjin mijinta, bacci mai daɗi ya ɗauke su. Marwa na can ta yi turis a falo tana jiran fitowar angon nata, amma sai ta ji shiru. Tun tana sa ran ganin sa har ta cire. Khadija ce ta shigo falon za ta kai cup kicin. Kamar a mafarki ta hangi Marwa da ɗan gudun ta isa gurinta. Tana kiran sunanta cike da murna. Da yanzu suke waya da Baffa yake ce mata an ɗaura auren Marwa da babansu. Yanzu haka ma tana gidan hajiyarsu. Rungume juna suka yi, fuskar Khadija cike da farin ciki. Take yi wa Marwa sannu da zuwa. Ba walwala a fuskarta ta ce mata, ta amsa mata. Sannan ta dubi Khadija ta ce, "Khadija, dama barikancin matar uban naku ya kai haka baki faɗa min in shirya ba?" Cewar Marwa tana riƙe baki. "Hala ta gwada miki halin," cewar Khadija. Ta janye Alhajin sun wuce, ni ko ɗakin da zan yi zaman nawa auren ba a bani ba, cewar Marwa. Ta so in kai ki ɗakin naki, Anti Marwa. Dare yayi dan Daddy yayi bacci. In dai kika shiga falon sama ba haske. Cewar Khadija tana ɗaukar mata jakarta. Miƙewa ta rai a ɓace ta bi Khadija zuwa ɗaki. Ko da gari ya waye, Daddy da Zara ba su fito ba. Sai da ya kammala shirin ofis, ta ɗauko jakar shi ta rako shi. A falo suka samu sauran yara da Khadija suna ta hira, wanda ba su sani ba ita ma 'yan rainin hankalin. Wanda ba su sani ba ita amarya hankalinta ba a kansu yake ba. Wulaƙancin da Daddy ya yi mata ta kasa cire shi a ranta. Shigowar su falon ne ya sa yaran duka suna gaishe har da Khadija saboda Daddy na gurin. "Marwa, ya kwanan sabon guri? Ya kuma kwanan 'ya'yan naki?" Cewar Daddy yana murmushi. "Lafiya lau muke," cewar Marwa. Daddy bai sake cewa komai ba ya gaba. Zara ta bi shi. Murfin fita falon ya riƙe ya amshi jakar shi. Dan bai son ta fita haka masu tsaron lafiyar shi su gane. "Ki shirya da wuri, da la'asar zan turo a ɗauke ki. Za mu je gaida shugaban ƙasa. Gidansa na nan garin ya zo. Gidansa na nan garin ya zo. Sai na dawo, ki kula min da kanki." Cewar Daddy yana sumbatar goshinta. Suka rabu cikin shauƙi. Duk abin da ya faru akan idanun su Khadija ya faru. Kuma sosai ya ɓata masa rai. Zara ko nuna ta san da zaman su bata yi ba. Ta juya ta wuce. Karaf ta jiyo muryar Khadija na ce mata, "Shegiya karuwa kawai. Karuwanci da mijinka shine capacity. Ba batun use and dump. In fitsari banza ne kaza ta yi." Cewar Zara ta shige wata ɗakin ta. "Anti, anya abin da muka yi zai sa yarinyar nan ta bar gidan nan kuwa? Kin ga fa yadda suke manne da juna. Ba su nuna damuwar komai ba. Ni fa ba haka nake son ganin su ba," cewar Khadija. "A sannu za mu gano gaskiyar lamarin. Sai mun bi a hankali, ba dai na shigo ba. Za ta sha mamaki don ubanta," cewar Marwa. Sun jima suna tattauna maganar ta Khadija. Kamar yadda Daddy ya tsara hakan ce ta faru. Suka nufi gidan shugaban ƙasa cike da shauƙin juna. Sun jima a gidan kamin su fito. Dan dare ya fara yi sosai. A hanya ne Zara ta ce, "Daddy, an kawo maka amarya jiya kuma baka je ɗakin ta ba. Hakan ba kyau. Ina so ka tashi lahira ba tare da haƙƙin kowa ba." Ta faɗi a tausashe. Murmushi Daddy ya ce, "Hajiya ma cewa ta yi don ta kula da yara ta auro min ita. Ta ce ke ni kawai za ki iya kulawa da ni. To laifi ne don na ajiye kowa a ɓangarensa?" Ya faɗi yana kamo na shanunta. Ta kauce gami da doke masa hannun nasa. "Daddy, ni dai ka yi adalci shine burina kawai," cewar Zara. "Zan yi, sai kin fara sama min baby tukunna." Ya faɗi yana latsa cikinta. A haka suka iso gidan, suna shiga suka samu Marwa zaune ita da Khadija. Ai kuwa gaba Zara ta yi, bata kula su ba zuwa ɗakinta. Daddy ne ya tsaya suka gaisa sannan ya sa kai zai bi Zaransu. "In ba damuwa ina son magana da kai a ɗakina," cewar Marwa a gaban Khadija. "Dare yayi, ko za mu bari sai da safe?" Cewar Daddy yana ɗan tsaki.
Da ka saurare ni dai ko ba yawa. Cewar Marwa tana mai kashe murya tana fari da ido. Kunyar idon Khadija ce ta sa Daddy ya bi bayan Marwa zuwa ɗakinta. Dan shi bai ga maganar da za ta masa ba. Suna shiga ya ja gefe ya tsaya ya ce, "Faɗi abin da kike son faɗi, Zara na jira na." Ba hana ka zuwa gunta ba ai, amma ni ma matarka ce, ina so ka bani haƙƙina na aure, a matse nake. Cewar Marwa amarya mai capacity. Haƙƙinki ai na baki, ko an hana ki yaran naki ne? Dan su aka auro ki, to wani haƙƙi ne kuma kike biɗar in baki? Cewar Daddy. Ga mamakinsa kawai sai gani yayi ta fasa kuka. Tana faɗin, "Matarka ce. Ni wallahi in dai baka bani haƙƙina ba, zan je wajen ita Hajiyar da ta haɗa auren ta raba. Dan ba zan jure haka ba," cewar Marwa. Daddy jin za ta faɗa Hajiya ne yasa ya kamo hannunta cikin sigar rarrashi. Marwa, saboda isasshiyar lafiya. Marwa, bani da isasshiyar lafiya a jikina. Ko mun je gado ba abin da zan iya yi miki, ki yi haƙuri. Ya faɗi cikin sigar rarrashi. Ni ko kaɗan ne kai min, wallahi a matse nake. Ta faɗi tana cusa hannu saman abarta. Daddy takaici abin ya bashi. Na ce bani da lafiya baki yarda ba. To mu je ki gane wa idonki. Ni na rasa gane kan wannan masifa da Hajiya ta haɗa ni da ita wallahi. Cewar Daddy cikin fushi. Ba kunya ta yi gaba shirge-shirge ta je ta baje a gado. Tsabar takaici Daddy ji yake kamar ya ihu. Dan kawai mahaifiyar shi ce ta ce wallahi da har ta gama zamanta hannunta ba zai kama ba. Ga mamakin Daddy ya kwanta da Marwa lafiya lau ba tare da abin shi ya kwanta ba. Abin ya matuƙar ɗaure masa kai. Khadija da ke laɓe bakin ƙofar Marwa, jin nishin Marwa ne yasa ta tabbatar da daddyn su ya haike mata, wanda dama burin su kenan. Farin ciki ne ya kama ta ta bar ƙofar ɗakin. Ranta fes, yau Marwa ta angwance da Daddy. Shi kuwa Daddy bai fi 30 minutes ba akan Marwa ya sauka, saboda koya ya zira mata ya fito sai ta yi masa tusa ta gaba. Duk sai ji baya wani gamsuwa. Wanka Daddy ya shiga yayi ya maida kayansa ya mata sai da safe. Ya fice a ɗakin, wanda hakan sosai ya ƙona mata rai don ba haka ta so ba. Ɗakin Zara ya wuce direct inda ya same ta har ta kwanta rungume da filo. Dan tunda ta ji shi shiru ta san yana gun Mama Marwa amarya. Shigowar shi ce ta sa ta ji sanyi a ranta. Lafawa ya kwanta a bayanta yana kissing wuyanta ya ce, "Bacci ba tare da ni ba baby na. Na ɗauka ba a nan za ka kwana ba ne yasa Daddy. Na ɗauka ba a nan za ka kwana ba ne yasa Daddy." Cewar Zara a sanye. A ina kike sa ran zan kwana bayan ɗakin ki? Ɗakin Mama Marwa mana, ai ita ma matarka ce. Cewar Zara tana juyowa suna fuskantar juna. Daddy komawa ya serious ya ce, "Zara, in Allah ya kai mu gobe ki kira Maryam ta Sokoto a waya. Ki bani ita zan yi magana da ita, kin ji ko? Saboda game da matsalar mu yanzu na gano wani sabon abu da yasa nake son maganar da ita." Ya faɗi yana kwantar mata da gashin girarta. Bakin Zara har rawa yake ta ce, "Daddy, ka kwanta da Marwa lafiya lau ko?" Idanunta Daddy ya kalla ya ce, "Eh Zara, kuma makamanciyar matsalar babu ita." Ya faɗi yana ƙara haɗe ta da jikin shi. Kuka ta sa masa jin cewa ‘yar zuwan jiya ita har an kwanta da ita. Amma ita mai shekara 2 abu ya faskara. "I'm sorry Zara," cewar Daddy. Bata kula shi ba ta ci gaba da kukanta. Sai da ta yi mai isarta sannan ta daina. Daddy bai hana ta ba. Dan ya san an mata abin da za ta yi kuka. Maryam, ina so ki taimaka min da maganin damuwar mu ni da Zara. Dan nan Sokoto na san ɓangaren ku akwai magunguna. Dan wallahi ina cutar da yarinyar nan. Cewar Daddy lokacin da Zara ta kira masa Anty Maryam ɗin. Insha Allahu Alhaji zan yi bakin ƙoƙarina wajen ganin na nemo muku mafita. Tabbas zama a haka akwai cutarwa, wanda ba kowace mace bace za ta ɗauki haka. Kuma daga ɓangaren ku ku dage da addu'a. Cewa Anty Maryam. Sun jima da Daddy na mata bayani kamin daga bisani suka yi sallama. Ya ba Zara wayar shi ya shiga wanka. Zara, kina ji na ko? Ki yi haƙuri, wallahi makirci ne suka shirya miki. And insha Allahu kansu zai koma. Na yi miki alƙawarin duk inda magani yake sai na nemo shi. Rayuwarki ba za ta tafi a banza ba. Cewar Anty Maryam ɗin cikin sigar rarrashi. To Anty, na gode sosai. Allah kuma ya ba mu nasara akan maƙiyanmu, cewar Zara. Sun jima Anty Maryam na bata shawarwarin yadda za ta gudanar da rayuwarta a gidan mijin nata.
Fitowar Daddy ya sa suka yi sallama. Zara ta ajiye wayar. Ta je ta fara taimakawa Daddyn domin ya shirya. Ba su jima ba ta kammala shirya shi. Sannan ya riƙo hannunta zuwa dining area, inda ta shirya masa breakfast. Kan shirya shi ya zaunar da ita ya fara bata abincin baki. Tana ci, shi ma tana bashi. Marwa da Khadija na leƙen su ta window. Suna tsine mata. Suna kammalawa Zara ta langwaɓe kai ta ce, "Bana jin driving, Daddy, ka sauke ni gidan su Halima. Tunda na yi aure bai fi sau uku na je ba. Kullum ita ce ke zuwa gurina." Ta faɗi a sanyaye. "Ba fa na son zuwa gurin ƙawaye, Zara," ya faɗi yana miƙewa tsaye tare da ita a jikin shi. "Daddy, Halima ai ta fi gaban ƙawa, sai dai ‘yar uwa. Please ka bar ni zaman gidan. In baka nan bai min daɗi." Ta faɗi idanunta na kawo ƙwalla. Da sauri Daddy ya share mata ya ce, "Je ki shiryo, ina jiran ki a mota." Aiko da ɗan gudunta ta juya. Da ɗan tsallenta ta shige ɗakin nata. Alamun da ke gwada ta ji daɗin barin nata da yi. Halima ta ji daɗin zuwan Zara. An dama ita ma so take yi ta yi wanka ta je gida. Kai mata wani taimako da ta amso mata gurin kakanta. Dan tun barowar ta gidan su Zaran damuwar ta ƙi barinta. Burinta kawai ta sama wa Zara mafita. Shi yasa ta je gurin kakan nata a Zaria. Ta faɗa masa kuma ya bata magunguna. Inda ya bata tabbacin sammu ne aka yi mata. "Halima, shekaran jiya sai ga Daddy da amaryarsa," cewar Zara. A zabure Halima ta kalli Zaran ta ce, "Au, wai an yi auren Zara har ta tare?" Cewar Halima a ruɗe. "Ƙarewa ma dai jiya mijinta ya kwanta da ita," cewar Zara hawaye na biyo idonta. "To ke fa Zara, ke har yanzu ba ta tashi a gurin naki?" Cewar Halima ita ma cikin damuwa. "Yanzu kawai matsan ma babu, dan ya ce cutar da kanmu muke yi. Gara mu jira samun lafiyarsa kawai. Wallahi sai kin ga matar tashi ta yi huɗu na," cewar Zara. Halima bata ce komai ba, ta janyo ledan magungunan ta karɓo wa Zara. Ta miƙa mata. Ta ce, "Ga su nan, kowanne akwai ‘yar takarda a ciki yadda ake amfani da shi. Jiya na je Zaria gurin malam na karɓo miki. Ki je ki gwada, insha Allahu za a dace. Sharrinsa sai ya koma musu," cewar Halima. "Ni wallahi Halima na rasa wace irin ƙiyayya ce Khadija ke min, da har take burin kassara ni a kowace hanya," cewar Zara. "Ki cire ta a zuciyarki don ba ƙaunarki take yi ba," cewar Halima. Sun jima tare da Halima har sai da Daddy ya ciro direban shi. Ya zo ya ɗauki Zara ya maida ta gida. A daren ranar Zara ta fara amfani da magungunanta da Halima ta bata. Kuma can Sokoto Anti Maryam ta miƙe tsaye wajen nemo mata magani. Dan an ce matsalar a jikin Zaran take. So ita za a yi wa maganin. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.